To, abubuwa ne akalla guda takwas su wato aka gabatar da wannan kotu domin a ji ra'ayinta a kai, amma dai kusan guda uku su ne manya-manya daga ciki. Wanda na farko daga cikin wannan sassa shine wato rashin saka shi Nasiru Yusuf Gawuna a cikin wannan kara. Wato aka tambayi kotu cewa kowanne abin yana da illa ga karar da su APC suka yi a ƙasa, wanda kotu ta faɗi cewa wannan ba matsala bane ba. Kuma wato ta bada hujja da shi ta dokar Electoral Act, wadda a ciki ta faɗi cewa ko ɗan takara ko jam'iyya ko kuma ɗan takara da jam'iyya suna dama su shigar da ƙarar zaɓe tare ko kuma daban-daban. Saboda haka da wannan sai amfani ta kori wannan gaba. Na biyu, wato magana ce akan hukunci da aka bada ta yanar gizo da kuma tambayar kotu da aka yi cewa ko da wannan hukunci da aka ta yanar gizo ya saba wa sassan tsarin mulkin Najeriya wanda suke buƙatar wato lalle ya zama cewa a kuma public hearing da sauran buƙace-buƙacen tsarin mulkin Najeriya. Nan ma kotu ta faɗi cewa wato ba wani abu da aka yi na injustice ko na rashin adalci a cikin karanta wannan hukunci da yanar gizo, domin jama'a sun fahimci me ake nufi da hukunci. Sannan abu na uku wanda yake da ɗan girma ko kuma wanda ya fi kowanne girma ma, wato shine fassarar da kotun ɗaukar ƙara ta bawa sashi na 177 na tsarin mulkin Najeriya, wanda a ciki ake faɗa cewa kafin mutum ya cancanta ya tsaya takarar gwamna a kowane jiha a Najeriya, wato sai ya zama aka kawo ka'idoji, shekaru da ilimi da sauransu. To amma wanda ya fi kowanne muhimmanci wanda yake gaban kotu shine wato sai ya zama ɗan jam'iyya ne, akwai jam'iyya da yake cikinta, sannan kuma ya yi takara a cikin, sannan kuma wannan jam'iyya ta yi sponsoring ɗin shi, ta ɗauki nauyin da tsayar da shi a cikin wannan mukami. To a cikin wannan ne kotu ta yi amfani da wani hukunci da ita kotun ƙasa ta yi, inda take cewa ta duba cikin register of members, wato rijistar 'ya'yan jam'iyyar NNPP kenan wadda aka gabatar a ƙasa, kuma bata samu sunan shi gwamnan Kano mai ci na yanzu Abba Kabir Yusuf ba sunan shi a ciki. Amma sai tribunal ta yi gaba take cewa to amma wannan wato ba huruminta bane ba ta faɗi, wato ta ce dan ba sunansa wato ta ce bai cancanta ba. Sai ta yi amfani da case ɗin APM da INEC a ƙasa kenan a tribunal. Ita kuma yanzu kotun ɗaukar ƙara sai ta ce tun da dai kotun tribunal ta gano cewa ba sunan Abba Kabir Yusuf a cikin rijistar 'ya'yan wannan jam'iyya, to akwai wajibci ma akan waccan kotun ta farko ta yi gaba ta faɗi cewa wato bai cika wato wannan bukace-bukace na wannan sashi ba na 177 kenan, wato shi Abba Kabir Yusuf bai cancanta ya tsaya takara ba ma ta gwamna a jihar Kano saboda bai cika wannan sharɗa na tsayawa zaɓe wanda tsarin mulkin Najeriya ne kawo su. To shi ne dai a taƙaice abin da kotu kuma da wannan ta yi amfani ta kori ƙarar da shi Abba Kabir Yusuf ɗin yayi da kuma ƙarar da NNPP suka yi da kuma appeal ɗin da ita kanta INEC ta yi, domin hukuncin farkon nan ya rinjayi duka ma abin da za a faɗa a wancan. To kuma a cikin wannan kwaikwayon hukunci ne kusan guda biyu, dama akwai cross appeal wanda su suka yi su ma 'yan jam'iyyar APC, wanda kuma shi ne ya yi succeeding, ma'ana shi ne ya nasara, ko ta faɗi cewa lallai wato bai cika wannan ka'ida ba. Saboda haka da wannan abu aka yi amfani aka kori wannan kara, kuma aka ayyana cewa lallai shi Nasiru Yusuf Gawuna duk da bai ma shiga ba sunansa a cikin karar, to wannan ba zai hana shi amfana da hukuncin da aka yanke ba, domin akwai relief, wanda relief shine kamar roƙo da aka yi kotu cewa ta ayyana shi. To a fahimtar kotu take ganin cewa kamar wannan ya isa wato ya zama a ayyana shi Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe wancan zaɓe.
Kamar su ɓangaren NNPP me suke cewa a kotun yayin da aka gabatar da wannan hukunci ko kafin a gabatar?
To idan an yi hukunci, maganan gaskiya ka san kowa watsewa yake, duk da ya san na ga 'yan jarida sun tsaya suna ta abin nan, amma dai ɗaya daga cikin abubuwan da ake da su na concerns, wanda hannu ma ina da wannan concern din, shine akwai bayanai da aka yi ta roƙon kotu ya faɗi ra'ayinta akan kammaluwar wannan zaɓe da kuma ƙuri'u wanda aka kwashe wa shi gwamna mai ci a yanzu, abubuwa kamar wannan. Kotu ba ta faɗi ra'ayinta ba gabaki ɗaya akan wannan. Ko da na san cewa wasu za su ɗauka cewa tunda an ce bai cancanta ba, duk abin da ya ci ba wato ya zama wasted vote, wato duk ƙuri'a da aka kaɗa mishi ba ta da amfani. Amma akwai buƙatar kotun ɗaukar ƙara a fahimta ta ta faɗi ra'ayinta akan wannan gabar, saboda ko da an yi sama an tafi kotun koli kenan, wannan zai ba kotun koli damar kallon hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta yi domin ta tabbatar da shi ko kuma ta rushe shi. Sannan kuma kafin yanzu akwai shari'u da aka yi da dama, kusan sun fi guda 10 ko guda 20 ma, wanda Ita kotun ɗaukar ƙara duka ta faɗi cewa rashin sunan mutum a cikin rijista ta 'yan jam'iyya ba matsala ba ne. To amma wannan abu da kotu faɗa yanzu, to shi ya saba wa abin da kotun da kanta ta yi a 'yan kwanakin nan ma. A satin da ya wuce ma akwai hukuncin da ni ma lauyan a kesin, kuma an faɗi cewa client ɗina duk da ba sunansa ba matsala ba ne. To amma kaga yanzu wannan kuma ya saba wannan abu da wannan kotuna suka yi. Sannan kuma wannan hukuncin da aka yi yanzu ya ƙara saba wa wato hukuncin kotun koli wanda aka yi shi a APM and INEC, wanda a ciki shi ma ake faɗa cewa wato ba ma ruwan kotu da duba register members na jam'iyya da kuma wato musamman a cikin zaɓen dugari. A inda ake duba wannan shi zaɓen cikin gida na fidda gwani. To wannan tun da dama kuma ɗan jam'iyya ne, wannan ya iya tuhumar ɗan uwansa cewa ba sunanka ko baka cancanta ba. Amma tun da abu ne tsakanin jam'iyya da jam'iyya, to ba ruwan ɗan waccan jam'iyyar da mai wannan jam'iyyar ta yi a cikin wai rubuta sunan mutum ko abin nan. Kuma ba za ka tsayar ka tsayar dama siyasa abu yake shiga demokradiyya, an ka tsayar da mutum da bai cancanta ba, shi kenan sai da masu zaɓarsa. Amma za a kaddara cewa duk wanda aka zaɓa a zaɓen dugari, to za a kaddara cewa kawai ya cika ka'idar cikin gida. Sannan kuma abin da kotuna suke shi suna hana wanda ba ɗan jam'iyya ba ya zo ya tuhumi wani abu da jam'iyya ta yi na saka sunan wani ko cirewa. To amma dai duka wannan ra'ayikan mu ne, hukuncin kotu dole a girmama shi kuma a saurari me kotun ɗaukar ƙara ta yi a ƙarshe, kotun ƙarshe kenan, kotun koli.
Yanzu kenan ita wannan kotu ta ɗauka ƙara da batun cewa shi ɗan jam'iyya ne ko ba ɗan jam'iyya ba, Abba Gida Gida, da shi ta yi la'akari wajen yanke hukuncin kacokan.
Kwarai kuwa, wannan shine wani wato hukunci da kotu wanda ya fi girgiza kowa, kuma shine babban hukuncin wanda aka yi wanda da shi aka ƙwace wannan kujera ga baki ɗaya aka danka wa shi Nasiru Yusuf Gawuna, wanda kuma ba a yi wannan ma a ita kotun farko ta tribunal.
Ina matsayin waɗancan ƙuri'u da kotun farko ta ce ta soke su? An tattauna su a gaban kotun, an bari an yi magana mai faɗi a kansu haka?
To shine abin da nake gaya maka, kotun koli, kotun ɗaukar ƙara bata faɗi ko kalma ɗaya akan wannan abin nan ba, wannan magana ba. Ina cikin kotu kuma ni ma ina so, wato na so in ji ra'ayin wannan kotu akan wannan gaba. To amma kotun bata faɗi ra'ayinta ba, wanda kuma shi nake gaya maka cewa rashin faɗar wannan ɗin ka iya cewa ba daidai ba ne, kuma ba shine sunnar kotu ba. Sannan kuma ba zai ba wa kotun ɗaukar ƙara dama wato na ta faɗi ra'ayinta akan, domin wajibi in dai akwai kotun gaba da kai, to sai ka faɗi ra'ayinka a matsayinka na alkali na ƙasa, sai ka faɗi ra'ayinka akan duk abin da ke takaddama, domin idan aka yi sama, wato ka ba wa kotun saman damar tattauna wato hukuncin da ka riga kai kenan a matsayinka na alkali ko a matsayinka na kotu. To ita kotun ɗaukar ƙara, maganar gaskiya, bata faɗi wani abu akan wannan gaba ba, wanda a fahimtar mu, duk da cewa shi hukuncin ba duka aka karanta shi ba, wato kaman summarizing ɗinsa aka yi.
An takaita
amma dai takaita shi aka yi. To amma dai ko a cikin takaitawar ba mu ji gaba akan wannan ba.
To kenan wannan mai yiwuwa kotun koli ba za ta taɓa wannan magana ba kenan.
Kamar yadda na faɗa, idan ya danganta, idan ya zama cewa wato ko da wani abu ya faru ya zama cewa akwai shi a cikin hukuncin, karantawa ne ba a yi ba mun ji, to wannan ya ba wa masu wanda ba su ci kara ba kenan, ɓangaren NNPP da shi gwamnan Kano, dama na su wani abu akan ƙara tura korafin su sama, amma ba a karanta ba. Kuma a ka'idar shari'a shine akwai wajibci akan kotu na ta karanta duka irin wannan abubuwa kuma ta gaya kowa. Amma dai rubutaccen hukuncin wannan kotun shine abin da zai wato zai clearing air ko kuma wanda zai wayar da kowa akan menene ainihin hukuncin wannan kotun. Amma dai wannan guda uku da na gaya maka, gaskiya na kiyaye su, kuma su ne abin da na tabbatar sun fara su.